Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa da muke yi domin a ci gaba da farfaɗo darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji da za mu yi, wato aji na biyu, wato class 2 lesson 30, how to read in English language in a simple way, wato ajin koyon karatun Turanci a sauwaƙe. To yanzu insha Allahu za mu tunkara mu ga menene ke tattare a wannan darasi a yau, wato aji na how to read in English language. In English language in a simple way, in a simple way. Class 2 lesson 30. Class 2 lesson 30. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji mun tsaya a irin yadda a kalmomin Turanci ake samun wasu kalmomi wanda suke karewa da wasu haruffa a ƙarshe suke ba da ya, kamar a ce RE, inda ba shi da wasali a kalmar Turanci zai ba mu ya. Haka ma IR, AR da A kan shi, in ya bullo a ƙarshen kalma bayan shi da wasali yakan ba da sautin ya a Turance. Kuma mun yi kalmomi da dama da yadda suke bullo a karatun Turanci domin mai koyo ya samu sauƙin iya karantawa. To bisa al'ada dama, a yayin da muka kammala irin waɗannan abubuwa masu rikida suna ba da sautuka daban-daban a kalmomin Turanci, wato wasuloli da sauransu. To a wannan yanayi, bayan an gama wannan nau'in wasulan, to sai a zo maganar sentences. To sentences ɗin nan shine zai sa mai koyo ya fara ganin su a aikace a karatun Turanci. Shin a babban littafin Turanci, wato textbook ne, ko a allo ne, ko a jarida, ko a hanya ne ya gani a rubutu, to zai iya karanta su da zaran ya gan su. Sai dai in bai kai inda mu kai ba, amma insha Allah in dai mun yi inda muka yi tun daga farko, tun daga wasalin A inda yake ba da sauti daban-daban har zuwa wannan, to insha Allah sai ga yana ta iya karanta kalmomin Turancin shi gwanin ban sha'awa. To insha Allah akwai ƙarishi yayin da aka gama wannan, za mu ƙarisa daga nan sai mu wannan. To yanzu sentences ne za mu tunkare su mu gan su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu za mu fara mu ga irin yadda suke ɓullowa a karatun Turanci daban-daban. A number one aka ce sentences, wato jimloli da aka haɗa su domin a sarrafa mai koyo ya gansu a cikin karatun Turanci. A lamba na ɗaya aka ce, a yayin da nake rubuta na san mai koyo wanda ya riga ya san abubuwan da muka yi, in Allah ya so ya yarda zai bi yana karanta su dalla-dalla da kanshi kafin ainihin mu kammala rubutawa. Ga su nan suna ɓullowa, abubuwan da muka yi da masu koyo a baya. Ga duk mai bibiya wannan tasha mai albarka zai dinga ganin su suna ɓullowa gwanin ban sha'awa a cikin kalmomin Turancin nan, a cikin wayannan jimlolin. To yanzu zan kammala wannan a jimla na farko. A bari mu kalla da kyau. Idan mai koyo bai manta ba, mun san mun yi wannan IR ya, mun yi RE ya, ga wani RE nan, ga kuma A shi ma mun yi shi a ya. A misali a baya ga su nan. So da haka mai koyo insha Allah ya kalle su zai iya karanta abin cikin sauƙi. Yanzu zan karanta a ji da kyau. Jimla na farko, wato sentence na farko, number one, air is blowing to where there is social gathering.
Number one kenan, air is blowing to where there is social gathering. To, bari mu je sentence na biyu, wato jimla na biyu mu gani. Number two, ga shi nan shi kuma idan aka kalla da kyau, ga shi nan ina karanta, ina rubuta a ga shi nan ma wani ya ɗin ne, ga shi nan ya ɗaura L. Yawwa, nan ma ga wani ya ɗin. To yanzu za mu karanta a gani shi. Aka ce Nokia service is an essential way for communication in Nigeria. Yawwa, idan mai koyo kalla da kyau zai shi kanshi Najeriya nan mun yi shi inda A ya bulla ƙarshen kalma bayan shi da wasali. To yanzu zan karanta: Nokia service is an essential way for communication in Nigeria. Nokia, ga A ɗin nan, bayan shi akwai wasalin I, ya zama Nokia. Nokia service mun yi wayannan duk a baya, ER mai sautin A ya zama sa service. Essential shi ma nan ga A ya ɗaure L, way for communication in Nigeria. Nokia service is an essential way for communication in Nigeria. Yawwa. Kafin mu ci gaba, ga wata muhimmiyar sanarwa. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Ga wata muhimmiyar sanarwa da dame-dame kamar yadda na saba tallatawa ko ga al'umman duniya baki ɗaya masu bibiyan mu da wanda kuma idan kai sabo ne a kallon ko kuma a kallon wannan darasi, ko sabo ne a bibiyan mu a wannan ainihin tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru. Idan ka kalla da kyau za ga muhimman darussa ne ake ainihin ɗorawa a wannan tasha mai albarka da ke YouTube. To bayan nan akwai wani aji sabo da aka buɗe, ko in ce mun ɗan kwana biyu ma, mun daɗe gaskiya, mun ɗan kwana biyu muna, za mu iya kaiwa kusan shekara 2 muna gabatar da darasi a WhatsApp. Ga wanda yake sha'awa ya ji kaman gani gashi don ya samu ya iya karatun nan sosai. A duk da ma kana bibiyan nan zaka gamsu, amma idan muna yi kuma ta WhatsApp kana sha'awa, to zaka tunda muna yi ta WhatsApp, idan kana da sha'awa to ga za ga lamban waya na a ƙasan bidiyo. Idan ka ga lamban wayan ka ɗauka ka kira ni, za ka ji ƙarin bayani. Azuzuwa ne guda uku: akwai ajin koyar da karatun Hausa a sauwaƙe, akwai ajin koyar da karatun Turanci a sauwaƙe, akwai ajin koyar da gina magana da Turanci a sauwaƙe. Ana yi da jarabawa da komai, gani kamar gani ga ka, in karatu ne zaka karanta in ji da dai inda dai ake komai dai insha Allah. Idan ka tuntuɓe ni a wannan lamba a 090 39 67 65 66, to insha Allah za ka gan shi a ƙasan bidiyon, sai ka tuntuɓe ni, za ka ji ƙarin bayani insha Allah. Sai na je kun Allah ya so. To bari mu ci gaba, za mu je jimla wato sentence na uku. Sentence na uku, bari mu ga abin da shi kuma yake cewa. Yana nuna Nigerian can tear paper money and repair it. Yawa, in aka kalla da kyau za ga wayannan yaya din ga su nan sun bulbullo a wannan a shi ma sentence din. Mun sami number 3, a Nigerian, kun ga nan ya din ne ya daura N ya zama Nigerian can tear, AR kenan shi ma ya ba da ya. Nigerian can tear paper money and repair it. A yi haƙuri, ban ma rubuta it ɗin ba. Nigerian can tear paper money and repair it. Wato ɗan Najeriya ya kan iya yaga kuɗi mai kuɗin takarda kuma ya gyara. Shi ne dama maganan da ya ɓullo a wannan.
Na ɗan Najeriya shine Nigerian. Can tear paper money and repair it. To, wannan sentence ɗin kenan. Sai mu je sentence na huɗu. Sentence na huɗu shi kuma yake nuna Liberia is a country. Liberia is a country where some soldiers fear to go. Yawa, kalla da kyau. Idan aka kalla da kyau, za ga duk yaya ɗin dai ga su nan. Liberia is a country where some soldiers fear to go. Bari maimaita number 4. Liberia is a country where some soldiers fear to go. To, an ga sentence na huɗu kenan. Yawa, to bari mu je a sentence na biyar. Sentence na biyar muka sa, wato number 5, muka sami a liar is a great sinner. A liar is a great sinner. Shi ma gashi an haɗa shi. Idan mai sauraro ya kalle su da kyau, zai ga shi ma ga ya ɗin nan, nan ga AR, nan kuma, yawa, nan kuma su EA ne mai sautin A, sai nan I mai sautin E. To, nan muka samu kuma ER mai sautin A, mu samu na, duk wanda duk mun yi a baya. Idan kai bako ne, duk za ka ga alaman duk wayannan mun yi su a baya. A liar is a great sinner. To, kamar yadda mai koyo kalla da in ya kalla da kyau, zai ga sunan dai duk ya ɗin ne. To, yanzu za mu je a zan maimaita saboda mai sauraro ya ji da kyau irin yadda aka karanta su. Sentence nan za mu ɗan dakatar da su saboda yanayin lokaci. Idan muka ɗan dakatar da su, darasi na gaba za mu ci gaba da nuna muku wasu jimloli, wato sentences ɗin, domin mai koyo ƙara fahimtar irin yadda nau'ukan wasila da tare da goyo, wato tare da harfofi, suke ba da sautin ya a karatun Turanci, ko in ce a kalmomin Turanci. Kuma alhamdulillahi, a masu sauraro yanzu dai na san sun ƙara fahimtar cewa irin yadda wannan ya ɗin suke a wasiloli da ko kuma harfofi da goyon wasila suke ba da sautin ya a gashi da suke ɓullowa a jimloli a karatun Turanci. Saboda haka yanzu zan maimaita. A mai sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka a kowane lokaci domin a samun gamsassu kuma ingantattu a darussa masu da muke ƙoƙarin ganin mun farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Saboda haka yanzu zan maimaita, sai masu sauraro su ji da kyau, su saurara da kyau. Aka ce sentences number one: air is blowing to where there is social gathering. Air is blowing to where there is social gathering. Number two, Nokia service is an essential way for communication in Nigeria. Number two, Nokia service is an essential way for communication in Nigeria. Sai number three, Nigerian can tear paper money and repair it. Number four, Liberia is a country where some soldiers fear to go. Wato Liberia ƙasa ce wanda wasu sojoji suke jin tsoron zuwa. Lokacin da aka yi wani yaƙi a can Liberia, yaƙin basasa, a wannan lokaci ne ake yawan ɗiban sojoji ake kai su can domin samar da zaman lafiya, peacekeeping. To shine Na haɗa wannan don a fitar da ya ɗin da ya samu a wannan ainihin turancin. Liberia is a country where some soldiers fear to go. Sai na ƙarshe, number five, a liar is a great sinner. A liar is a great sinner. Ki wuta. Kamar yadda na maimaita, na san masu bibiya sun ji, masu sauraro sun ji ko sun saurare da kyau. Idan Allah ya sa da darasi na gaba, saboda jimlolin suna da ɗan yawa ne, to zan yi ƙoƙari in harhaɗa su da kyau saboda darasi na gaba mu ƙarasa jimlolin da suka shafi inda ya ɗin nan yake ɓullowa, saboda mai koyo ya fita ya sami kyakkyawan fahimta da abin, ko in ce da abubuwan, ko da wannan tsarin darasi ɗin. Idan muka kammala kuma za mu je wani wasu yadda wasu wasulan suke ba da sauti daban-daban a karatun turanci ɗin. So da haka alhamdulillahi, yanzu wannan wuri na san Allah da kowa ya gaggane. Za a ga an haɗa karatun da wasu darussa da aka yi su baya, wato wasuloli da aka aiwatar da su a baya. Kuma an koyar da masu sauraro, in kai baƙo ne, to akwai fa darussa sosai a cikin wannan ainihin tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, wanda idan ka bibiya za ka fahimci abubuwa sosai. Bayan nan, kamar yadda ni ba da sanarwa ɗazun, to zan sake a fahimtar da mai sauraro cewa wannan aji na WhatsApp ya dukufa ne shi ma gadan-gadan wajen karantar da ɗalibai, yakan zama kamar gani gaka. Wannan kaga ba kaman ba gani gaka ba ne. Shi wannan zaka bibiya in dai wani suna da kaifin basiran saurin fahimta nan da nan. Wasu kuma suna da buƙatar su samu cikakken fahimta na abin. To idan kana da buƙatar cikakken fahimta, ka lalube ni a lambar da nake sa a ƙasan bidiyo ɗin. Za a ga lamba waya mai 090 39 67 65 66. Za a gan shi a rubuce, sai ka ɗauki lamban ka kira ni, sai ka ji ƙarin bayani game da yadda nake tafiyar da wannan karatu na WhatsApp. Yadda ake yi kuwa shine akwai azuzuwa guda uku. Idan baka iya karatu Hausa ba, za a fara karantar da kai tun daga A, in Allah ya so yadda, har ka kai matsayin da za ka iya karanta labari na Hausa. A aji na biyu, in ka gama iya karanta karatun Hausa, to aji na biyu kuma shine zai an dukufa ne shi kuma wajen karantar da mai koyo wanda suka iya karatun Hausa yadda za su iya karatun Turancinsu cikin sauƙi. Shi ma nan za a faro shi tun daga farko har a kai matsayin da za ka iya karanta textbook insha Allahu. To bayan nan kuma akwai aji na uku. Aji na uku shi kuma ya dukufa ne wajen karantar da yadda za ka iya gina magana Turanci a sauwaƙe har a kai matsayin da insha Allah wata rana za ka iya gina akalla gajeren labari da Turanci. To Allah ya ba mu sa'a. To a nan darasin zai tsaya. A ga duk mai sha'awa da ya ga dai lambar waya nan zai iya kira na ya ji ƙarin bayani insha Allahul karim. To a kafin mu karkare, ina mika godiyata ta musamman ga masu bibiya ta a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru da ke YouTube. Allah ya saka da alheri da bibiya nan da ake da kuma addu'o'i da ake min da comment da ake yi min, ina jin daɗi sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode sosai da addu'a da fatan alkhairi da ake min. In Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya da yardan Allah. A har kullum dai naku Ashiru Umar. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.